Saboda haka, hakika tarbiyya idan kaga ta yi nagarta, to akwai gudumawa mai yawa daga ɓangaren uwa sama da gudumawar da ake buƙata a wurin uba. Duk yadda uba yake da nagarta, idan uwa bata so ɗa ya yi nagarta ba, to in kaga yaro ya yi nagarta, to ka ce illa ma sha Allahu innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Don in dai ba wata gudumawa daga Allah ba, zai yi wahala ɗa ya yi nagarta idan uwarsa ba ta da nagarta. Amma ina iya samun yara da yawa idan uwa ta tsaya ta jajirce, ɗan ya zama nagari ko da uban na banza ne. Amma uwa ta banza kuma ɗan arziki, wannan yana da wahala, illa ma rahimallah. An samu da yawa daga cikin mata a baya waɗanda sanadiyar gudumawarsu a kan tarbiyya 'ya'yansu suka zama wasu, amma asalin tushen gudumawar daga uwar ne. Albarkacin uwa yakan sa ɗa ya zama abin da inda ba don uwar ba, duk garinsu su taru a kansa, ba zai iya zama abin da ya zama ba. Shi ya sa Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa miji idan zai yi aure ya nemo ma'abociyar addini. Addinin Musulunci yana da focus, ba yana la'akari da matar da za ku zauna kaɗai yanzu a ji daɗin zama ba ne, yana la'akari da wace ce za ta zama ba almar'atu salihatu li zawjiha ba, a'a, al'ummu salihatu li waladiha. Shi yasa ya ce ma'abociyar addini, saboda dukkan abubuwan da ya zana da mutane mace take burge su da shi suna iya ƙarewa, addini kuma baya ƙarewa. Kyau yana ƙarewa, kuɗi na ƙarewa, suna da isa da a ce ita ake yayi, wannan duka suna ƙarewa. Amma kuma addini shine wanda baya disashewa kuma baya ƙarewa, sai dai ma'abocinsa shi ya yi ƙasa a gwiwa ya disashe. Shi yasa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a nemo ma'abota addini, saboda yana tunanin amfaninsu akan 'ya'yan a can gaba. Idan Allah ya sa 'ya'yanki tun daga farko kika riƙe addini, kika zama tagari, to Allah ne yake taimaka miki tarbiyyar ta miki sauƙi. Ba wai dole ke ce za ki ɗura musu ki ce ku yi addini ba, a'a, yadda kike haka 'ya'yanki za su zama. Don haka babbar gudumawar mace akan tarbiyyar 'ya'yanta shine tarbiyyar ita kanta. Wannan ina faɗa ɓangaren gudumawa kafin in zo ɓangaren ƙalubale. Don haka gudumawar mace ita kanta ko uwa a karan kanta ta fi muhimmanci sama da gudumawar da wani daban zai bayar. Ta fi muhimmanci idan ya zama ita tana ta gari, ta fi muhimmanci sama da gudumawar tsayawa akan tarbiyyar.